Yiwuwar Aminu J Town Boy ya bayyana a gaban kotu daga yanzu zuwa kowane lokaci, mutukar bai fito ya aiwatar da umarnin da aka bashi ba. Wannan ita ce takardar saƙon da aka aike masa, wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan Tijjaniya a Najeriya da yawun sauran Tijjanawa suka aike masa da wannan saƙo ta doron doka na umarnin ya fito duniya ya ba da haƙuri ya kuma yi nadama, kazalika ya janye kalamansa da ya ambata akan ɗaya daga cikin manyan shekunansu.
Ina nan akan bakana.
Sako zuwa ga 'yan Tijjaniya, ina son kafin ku kama Big Brother, watan Aminu J Town, ku haɗa da ni.
'Yan Tijjaniya sun maka Aminu J Town a kotu. An gano masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Babbar ƙungiyar Tijjaniya ta Najeriya baki ɗaya ta maka fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town a gaban kuliya Manta Sabo, wato a gaban kotu. A dalilin wasu kalamai da J Town ɗin ya furta akan babban malamin Tijjaniyyar, wato Sheikh Murtala Abul Fatahi, wanda 'yan Tijjaniya suka ce ba za su lamunta ba, ba kuma za su yafe ba. Shi dai Aminu J Town ya mayar wa Sheikh Murtala Abul Fatahi martani ne akan wata magana da malamin ya yi cewa Kiristoci 'yan uwanmu ne musulmai. Akan wannan furci ne na Sheikh Abul Fatahi, Aminu J Town ya fito ya ƙaryata shi, har ma J Town ɗin ya ce Sheikh Murtala Abul Fatahin tuni ya fita daga musulunci, idan kuma yana so ya ci gaba da amsa sunan musulmi to sai ya fito ya furta kalmar shahada. Wannan magana ta yi tsananin fusata 'yan Tijjaniya, matuƙar fusatawa.
'Yan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, 'yan uwanka dai, 'yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista ɗan uwana ne. Abinda Allah ya ce mun, almuslimu akul muslim, musulmi shine ɗan uwan musulmi. Ku dai da naku kalan dangin da san ayabe ku da babu inda malam kai ridda, billahi allazi kamar musulunci. Wannan malamin dole sai ya sa da kalmar shahada saboda ya karanta ayar da babu ita. Ka karanta min Alkur'ani, ina ne Allah ya ce da ni Kirista ɗan uwana ne? Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Malam, ka bar musulunci, ka ce ashhadu. Ka daga hannu haka, na ce daga, ka ce ashhadu. Ku karasa masa. Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Amma saboda san ku burge mutanen nan, ku zo kuna ce mana wa ƴan uwan mu kalan dangi. A irin abu ne wannan, ba na son irin wannan, malam.
Bayan J Town ya yi wannan furuci, 'yan Tijjaniya da yawa a cikin Najeriya har ma da wajen Najeriya sun fito sun mayar masa da zazzafan martani akan kalaman nasa. To yanzu dai daga ƙarshe 'yan Tijjaniyar sun ma yanke hukuncin maka Aminu J Town ɗin a gaban kotu, domin a cewar su ya ci mutuncin malaminsu, ya wulaƙanta malaminsu, ya kuma rena musu malami, ba kuma za su lamunta ba. Sai dai amma wannan hukuncin da 'yan Tijjaniyan suka yanke ya ƙarasa 'yan Izala suna ta fatattakarsu, suna ta tsine musu albarka kan cewa lokacin da wannan fasto ɗin, wato malamin coci, Fasto Emmanuel Garba, ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya yi kalamai marasa kyau na ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Tijjaniya yawancinsu suka yi shiru, ba ji ɗuriyarsu ba a wannan magana, balle har su maka fasto ɗin da ya zagi Annabin a kotu. Sai gashi kuma sun yi maza-maza sun maka Aminu J Town a kotu saboda ya yi kalamai marasa kyau akan malaminsu, wato Sheikh Murtala Abul Fatahi. To J Town dai bayan wannan saƙo na takardar kotu ya riske shi kan cewa 'yan Tijjaniya sun maka shi a kotu saboda kalaman da ya yi akan malaminsu Sheikh Murtala Abul Fatahi. J Town ɗin ya mayar wa 'yan Tijjaniya kakkausan martani akan wannan batu. Bari ku ji abin da ya ce.
Wani ƙungiya mai suna Tijjaniya Youth of Nigeria sun turo min takardar gargaɗi, ma'ana za su kai ni ƙara kotu. Wanda wannan takarda ya fito ne daga hannun wani da ake ce mai Tijjani Gambo, wanda ya turo min wannan takarda ta WhatsApp. Ina zaune naga an turo min takarda, ga takardar nan na kafe muku, inda ake min gargaɗi. Kwanaki na yi wani bidiyo akan wani malami, ga abin da na ce wa malamin.
'Yan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, 'yan uwanka dai, 'yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista ɗan uwana ne. Abinda Allah ya ce mun, almuslimu akul muslim, musulmi shine ɗan uwan musulmi. A da farko na yi wannan bidiyo ban san wannan malami ba, kuma a cikin mutanen da suke haƙi da ɗariƙa ina da mutanen da nake mutuntawa suke mutunta ni. Wasu sun samu dama sun kira ni.
Aminu, wannan malamin malamin mu ne, ba mu ji daɗi ba. Na ce musu wallahi ni ban ba san shi ba. Amma dai maganar da ya ne na ga ta ci karo da nawa ra'ayin na cewa Kirista dan uwana ne, na ce ni ba dan uwana ba ne. Kuma wannan magana na cewa ba dan uwana ba ne, Alkur'ani na same ta, saboda abin da na sani, Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Akwai wajaje da dama da Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani na cewa wayannan kafiran ba za su taɓa son mu ba sai mun koma addinin su, kuma mun yarda da cewa ba za mu koma ba. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Akwai su irin wayannan ayoyin da dama da zan iya ja maka, wanda da su na kafa hujjoji na yadda cewa kafiri ba dan uwana ba ne. Na fito na barranta kaina da wannan magana bayan wasu malamai sun kiran sun mun magana. Na yi bidiyo kuma na ce ina ba mu wannan malami haƙuri da mabiyansa masu hankali, amma duk wanda ya san yayi bidiyo akan na yi magana bai mun kyakkyawan fahimta ba, ya zagen ubansa ya ci uwarsa. To ina ga cikin wanda na ce ubansa ya ci uwarsu, su ne suka ga dacewan su kai ni ƙara. Shine aka turo min takarda wai an bani 48 hours in fito in janye kalamai na. To da farko, shi wannan Usman Gambo da ya turo min wannan takardan, kowane ne shi ko da kaina yake, ubansa ya ci durin uwarsa. Usman Gambo, kutuma durin uwarka. Idan ka bani na kwana baka turo, baka je Federal High Court kayan komin takarda ba, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine wa ubanka. Ina nan akan bakana, arne ba dan uwana ba ne, a cikin Qur'ani na gani. Idan kuma akwai dan tsinanniyan da zai iya canja min addini na ko ya canja min aqidar da nake kai, to ƙofa a buɗe take, kuma duk inda za ku kai ni, ku kai ni, a shirye nake. Abin da nace shine arne ba dan uwana ba ne, saboda babu inda Allah ya kulla alaka ta da arne. Allah ya kulla alaka ta da dan uwana musulmi ne. Abin da ya ban mamaki shine su wa'anda na ce ba yan uwana ba, ba su iya kai ni ƙara kotu ba, sai mutumin da nake ƙoƙarin ƙara ƙulla alaƙa ta mai kyau da shi, dan uwana musulmi, wai shine yake rubuta min takarda wai zai kai ni ƙara kotu. To Allah wadai irin naku musuluncin. Idan ban da lalacewa, idan ban da lalacewa, wannan mutumin da kwanan nan aka ɗauko kadiyar shi na cewa ya zagi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin mutumin nan tun lokacin Debora da aka kashe Debora yake bidiyoyi na cin mutunci ga fiyayyen halitta, ya ci mutuncin Qur'ani, ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin musulunci gaba ɗaya. Wanda yana ɗaya daga cikin mutumin da a wannan kafa ta TikTok a baya na dinga masa raddi babu ƙaƙƙauta ba. Duk akwai ire-iren wayannan, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai yaran da suke biyerin sunan ɗarika wanda suke kallon mutum ɗan uwansu su ce masa Allah, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai mutanen da suke cin mutuncin addini, su ɓata addini, duk ba ku iya kai ƙaran su kotu ba. Yau duk rigima da nake yi da kafirai a ƙasar nan ba su kai ni ƙara kotu ba, wai sai musulmi wanda yake amsa sunan musulunci dan uwana, wai shi yake rubuto min takarda. Ka ta madorin wannan. Yanzu kai da kuke rubuta wannan takardan, kun ga alamun ina tsoron wani? Ni da nake zaman jiran tashin alkiyama, ni zaka rubuto takarda wai kana so ka tsorata ni? To duk inda kuka shirya kai ni, ku kai ni. In ba ku kai ni ba, ubanku ya ci durin uwarsa, kuma Allah ya tsine muku albarka. In banda so kuke ku jawo malamin ku zagi, in ba so kuke ku ja masa zagi ba, ba fa ni zan zage shi ba. Amma ku sani in ƙaryar nan ta yi ƙarfi a social media, wai aji wai akan an kai, akwai shirme cikin abun ku fa, akwai hauka fa, akwai dabbanci fa. Saboda na ce kafiri ba dan uwana ba ne, shine za ku kai ni ƙara kotu? Okay, he na tabbatar kafiri dan uwana ne. To idan ku dan uwanku ne, dama ta tabbata kafirai yan uwanku ne. In yan uwanku ne, to yan uwanku ne, mu ba yan uwanmu ba ne. Akan wannan muke, kuma akan shi za mu mutu. Shegu dabbobi kawai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, shafin BBC Hausa ya wallafa wani labari na musamman cewa an gano takamaimai su wane ne masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Sanin kowa ne dai yadda ta'addanci da 'yan ta'adda suka addaba al'ummar Najeriya, musamman ma na arewacin Najeriya, wanda a kowace rana ana kashe mutane ba adadi, ana garkuwa da mutane maza da mata, yara da manya ba adadi, ana raba mutane da gidajensu, a kore su, a fatattake su daga unguwanninsu ba adadi, wanda kusan kowa a Najeriya, har wanda ake ganin bashi da ilimi, ya ƙarfafa zarginsa da cewa tabbas wannan ta'addancin da ake yi akwai masu ɗaukar nauyinsa, kuma masu ɗaukar nauyin nasa wasu manya ne jigajigai a ƙasar, wanda in dai ku hakan ne, to waɗannan mutane tabbas sun fi ƙarfin doka kuma suna sama da doka, kowace doka a Najeriya. To yanzu dai shafin BBC Hausa ya rawaito wani labari cewa mahukunta a Najeriya sun fitar da sunayen mutum 48 Da kamfanoni 12 waɗanda ake zargin su da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, wanda ya addabi kowa da kowa tsawon shekaru a faɗin ƙasar. An rasa yadda za a yi da shi, an rasa yadda za a yi a shawo kansa, an rasa yadda za a yi a magance shi. Sai dai amma wani abin ruɗani a wannan magana, wani dama lissafin marasa gaskiya, wani cukurkuɗa al'amura. Bari mu karanta muku wannan rubutun wanda kai tsaye muka ɗauko shi daga wallafar BBC, inda suka ce jerin sunayen da aka fitar a ranar Juma'a bai bayar da cikakken bayani kan mutanen da ake zargin ba. Babu cikakken bayanin ƙasashensu ko girman laifin da aka same su da shi, ko kuma sunan ƙungiyoyin da ake zargin suna ɗaukar nauyi. Haka kuma mahukuntan ba su bayar da cikakken bayani kamar jinsi ko hotunan mutanen da ake zargin ba. To abin tambaya a nan shine, me yasa ake ta wannan ɓoye-ɓoyen da rufe-rufen da sakaye-sakayen? Me yasa ake ta yin wannan ƙusƙus da kame-kame? An kasa fitowa fili a fayyace magana a kuma buɗe komai da komai. An ce an gano mutane 48 da ake zargin su da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya da kuma ƙungiyoyi 12 da su ma ake zargin su da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. To ina mutanen, suna ina yanzu? An kama su ko ba a kama su ba? Wanne irin hukunci aka yanke musu? Najeriya kenan, Najeriya, Najeriya.